Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Da tallan Tinubu gwara tallan koken, shi zai fi maka sauƙi. Don duk wani gwamnan da idan yana so ya faɗi zaɓen shekarar 2027 to ya jawo Bola Ahmed Tinubu garinsa da zummar wani buɗe aiki, cewar Sheikh Murtala Bello Asada. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da rahoton jan hankalin Sheikh Murtala Bello Asada dangane da abin da ke damun Arewa na rashin tsaro da mutanen Zamfara da Sokoto da Katsina da Maiduguri suke ciki. Inda a halin yanzu cikin rashin tsoro Sheikh Murtala Bello Asada ya bayyana rashin jin daɗinsa ga abin da ke faruwa, inda ya ce har yanzu yana nan akan bakarsa akan akwai 'yan siyasar da suke ɗaurewa 'yan ta'adda gindi, inda ya ce idan ana ganin ba haka ba to a zo a tuhume shi akan ya yi masu sharri ko ya masu ƙazafi a ga in bai buɗe aiki ba. Inda ya ce hatta a cikin 'yan ta'addan nan duk wanda ka ambaci Sheikh Murtala Bello Asada a cikinsu ƙarya yake ce maka bai san shi ba, inda ya ce wani sunan ɗan ta'addan ma a bakina ake jinsa saboda ina buɗe masa aiki, saboda ina da bayanan su daki-daki. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya har barazana sai da Bello Turji ya yi wa Sheikh Murtala Bello Asada akan ya kiyaye su. Inda a yanzu Sheikh Murtala Bello Asada ya ce ku zo mu haɗu mu talakawa, ku zo mu jawo gwamnati layi, ko ta yaƙi 'yan ta'adda ko mu yi waje da ita. Inda ya ce yanzu ku dubi yadda gwamnan Katsina yake da farin jini a gun mutane, kuma saboda dagewar da ya yi akan tsaro ne. Amma yanzu ku dubi zuwan Bola Ahmed Tinubu garin Katsina da abin da ya jawo masa akan wannan symbol ɗin da aka buga na cewar Katsina babu ƙorafi. Shi kansa ya san tun a nan ya samu matsala. Ku dai saurari jawabin malam daki-daki, amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Da addu'a ga halin da wannan ƙasa take ciki. Abubuwa fa suna ƙara lalacewa, 'yan ta'adda suna nan suna kashin mutane fiye da yadda kuke tsammani. Jami'an tsaro tsakani da Allah suna ƙoƙari, sai dai ƙoƙarin da suke yi ana yi musu yankan baya. Akwai abubuwan da ka faruwa wanda ana kashe hatta jami'an tsaro. Muna roƙon Allah musulmi daga cikin su Allah shi musu rahama. Kuna jin abubuwan da suka faru, to ka ɗauka dai daga garin ku Sokoto, cikin sati guda fa an kashe mutum ya kai 50 Sokoto. Gwamna yana nan gwamnan house, mai alfarma yana nan gida ne, sauran abin nan kowa yana nan, ba a ko ɗauki wani abu ba. Kawahin yaɗa labarai, gwamnatin Sokoto ta sai kawahin yaɗa labarai. Don haka kakka ma saurare, na faɗa muku kakka ma saurare gidan rediyo, ba abin da suke yi wallahi in ba ƙarya ba. Ana nan ana kashin mutane Sokoto cikin wannan. Yanzu ku ɗauki misali dai abin da ka faruwa yanzu Isa da Sabon Birni. Don Allah bai kamata ma a ce gwamna ya rufe tahiya ko ina ba. Wai shekaran jiya sai ga wurin buki. Ana nan ana kashe mutane cikin jiha te. Yanzu ku kalli yanzu kallamu yaron Bello Turji, ƙauyuka sama da 20 ya tasowa ƙauyen Gatawa. Sama da ƙauye 20 ga yara ƙanana ga mata suna cikin wani yanayi ba su ko san inda sun kai, kamar an busa ƙaho. To kuma nan an ɗan ta'adda sun ka shiga garuruwa, garin Satiru sun ka zo sun haka shi mutum 4, Makwaro sun haka shi mutum 14, sun ha koma wani ƙauye can gaba sun ka koma can sun haka shi mutum 3. Kun ji abin da ya faru Illela nan cikin Gwadabawa shekaran jiya. Gashi nan dai a zona a kashe, a zona a kashe, amma manya kamar ba a yi komi ba. Mu abin da muka cewa wallahi Najeriya tana cikin wani hali. In ka bar Sakkwato ka koma jihohi, kuna jin Borno abin da ka faruwa jiya da daddare wayuwar garin yau, sai da yan ta'addar Boko Haram sun ka zo sun haka shi kaftin na soja, sun haka koma sun haka shi wani ƙaramin soja. Kuma gwamnatin Najeriya tana nan tana cewa an samu tsaro. Kuma ka samu wani cikin jami'an tsaron Najeriya masu taimaka ma shugaban kasa ya to ya ce wai an samu tsaro 99 cikin 100 na harkar tsaro saboda rashin sanin Allah. In ka koma Bauchi haka yan ta'adda sun ka shiga suma sun ka zo jiya sun haka shi mutum 19 Bauchi. Kai gashi nan a kashe na a kashe. To abinda zai baka takaici yanzu ta'addancin da su Bello Turji kai, wallahi ko kai ka hita bar ma da kasancewa ba da gaskiya aka wada da su ba. Kasancewa akwai ɗarmun giddi suna da makarkashiya. Na faɗa muku wa jirgi an ka ɗauko an ka yaɗa ma duniya za a tafi Sokoto ba a dawowa sai an kama Bello Turji.
Jirgin da tahowa ce sun ka zo sun ka sha esin su, sun kai komi, sun kai rubuce rubutun su, har yau ba su koma dawowa ba, ko allura ba a jefa ba Sakkwato sun ka wuce wasu. Shikenan an wa mutane ƙarya. Kuma kullun jami'an tsaro abin da aka tura su suna cewa wai rayuwar Bello Turji tana cikin haɗari. Za a Bello Turji manya akwai waɗanda sun kaɗan mai gindi. Shi yasa kun ga 'yan siyasa sun yi tsaye cewa sulhu shi an mahita. Shi yasa sun kai tsaye sulhu an mahita. Wallahi magana sulhu 'yan siyasa a ɗauki da ita. Kuma don Allah ka faɗa min wai da wa aka sulhu? Mutanen da na faɗa muku hanya suka tarya, wallahi kwat biyo a kama shi a kashe ka, ba da kuɗi, bayan ka ba da kuɗin fansa kuma a kashe ka. Kuma faɗan da aka yi mafi yawa ba su barin Bahaushe, ba su barin Bahillace, kowa kashewa suka yi. Amma ku kalla hatta ƙungiyoyin Hillani ba su da wani amfani yanzu cikin wannan al'umma. Saboda mi? Saboda sun yi shiru suna ganin ƴan uwansu na kashe mutane. Kullum abin da suka cewa wai a je a an ƙin sulhu da su. Ku ta ku faɗa min duk wanda aka kashe, kuna jin ƙungiyar Miyetti Allah tana yin wani abu? Babu wani abu da ƙungiyar Miyetti Allah kai. Don haka ma an ka samu wasu su kuma sun ka wai ƙungiyar Hausawa za su. Don Allah sunan mu mutane ko ba sauran mutane ba? Wai ƙungiyar Hausawa zalla. Ni ruwan mu da kai, mu musulunci mun ka sani, ba wani Bahaushe ba. Kuma wai menene bambanci tsakanin ƙungiyar Hausawa zalla da ƙungiyar Miyetti Allah? Ƙungiyar Miyetti Allah ƙungiyar mita, ƙungiyar Fillani ta zalla, ba ta kariya kowa sai Fillani. Ƙungiyar Miyetti Allah wallahi in an kashe wanda ba Bahilla ce ba mutum 100 jin ta kai ba da ita ake ba, babu wani abu. Amma in an kashe Bahilla ce guda, in sun hi su dubu suna iya ɗaukan mataki su shiga. Ku ɗauki misali da abin da ka faruwa Shinkahi. Bello Turji faɗa Fillanin ma ne ya ka faɗa, ba faɗa mutanen Shinkahi ya ka faɗa ba, da Hillanin ma ne ya ka faɗa. Me ya haɗa shi faɗa da su? Ya zo ya kashe Dullu. Wannan abin da ka faruwa kenan. Dullu ɗin ga Bahilla ce na, Turji Bahilla ce na, ya kashe Dullu. Don haka Hillanin ma ne su kai hari su kashe Bahaushe, su kashe Bahillace. Su Bello Turji su kai hari su kashe Bahaushe, su kashe Bahillace. Wai sai a zo a ce wai faɗa na tsakanin Hausawa da Hillani. Don Allah ku faɗa min, wato sun aka sai an juya abin saboda wasu 'yan siyasa sun shiga ƙarƙashin ƙasa an ba da kwangila. Sai ka ji kawai mutum ya zo ya ce wai ba a san matsalar yanzu. Ko wallahi kai ɗan Ubayyu ka san Murtala Asada ya san matsalar bandit arewacin Najeriya. Duk inda ka tarar da bandit guda uku, wallahi ka ambaci sunan Murtala Asada sai ya faɗa ma lalle ya san wannan, kuma wannan yana da bayani game da mu. Kuma mafi yawa wallahi da yawa daga cikin masu maganar wallahi ga Murtala Asada sun kaji sunan wasu barayi. Amma saboda yan gane na iya sun shigo, wai abin da aka nunawa babu mahita, ba a iya faɗa. To yanzu ga babban ministan tsaro nan ya hito ya ce makaman da aka sojojin Najeriya sun hina yan ta'adda. Ko kuna nan kuna cewa wai ana samun wasu suna cewa wai yan ta'adda banda sun hi ƙarfin sojojin Najeriya. Mu abin da muka ciya wallahi gwamnati bata tashi faɗa da yan ta'adda ba, bata tashi faɗa ba. Don haka kamata yayi ku haɗu mu haɗu mu ja kunnen yan Najeriya cewa mu ja ma gwamnati layi, ko ta yaƙi yan ta'adda ko a yi waje da ita, tunda ba gwamnatin ba ci an kai dole sai an goyi bayan gwamnatin ba. Kuma yanzu don Allah akwai wani da zai iya tallata mana Bola Tinubu arewacin Najeriya? Yau duniya yanzu don Allah bata bayyana ba. Yanzu dai Bola Tinubu, duk ɗan siyasar da ka son ya faɗi ya jawo Bola Tinubu. Kun sani arewacin Najeriya gwamnan Katsina yana cikin gwamnoni masu farin jini, kuma saboda matsalar tsaro yasa mun ka ga yana yi da gaske, kuma mutane sun karɓe shi. Amma zuwan Bola Tinubu shi kai ne ya san ya samu matsala wallahi. Jawo Bola Tinubu ɗai ya zo garin ka ya zama ma bala'i. Shi yasa ka ji gwamna ya hito yana roƙon ahuwa ba da baki ne ba, ai gayya ta gama aiki. Amma tunda ka roƙi ahuwa, muna roƙon Allah ya sa mutanen ka su yi hankuri su yahe ma, wallahi da sun kashe ka. Don yanzu babu wani dan duk ɗan siyasar da ya jawo Bola Tinubu jiha ta koyi mai kabbarori guda uku. Don wallahi shi yanzu gwamnan Katsina ya san ya yi hasarar ƙuri'a miliyan 1. Yau shi na sani ce muku tallar kokin ya yi tallar Bola Tinubu arewacin Najeriya. Saboda ta bai yanzu ko tallata ma Bola Tinubu za a yi sai an diba. Kuna fahimta? Sai mutum ya duba nan ya duba nan, saboda gudun mi? Saboda kan wani shi haɗe shi da ici. Saboda yanzu dai ta bayyana. Yanzu don Allah ku dibi hukumomin tsaro, ya za ka ɗauko mutanen da ta bayyana ƙarya ta su kai? Mu mun ce wasu sun kaɗar mai ma 'yan ta'adda gindi, me ya kamata a bincike mu in ƙarya ta muka yi? Duk wanda yawa wani ƙarya a hukunta shi. Mu mun ce wasu sun kaɗar mai 'yan ta'adda gindi, kuma wallahi ana kai ma 'yan ta'adda saƙona, kuma wannan bayani bayyane yake. Mu abin da muka ce duk wanda ya ɗare ma 'yan ta'adda gindi ko ina yake Allah ka kare shi. Muna roƙon Allah ka wa mutanen arewa mahita. Ya Allah, ga mutane nan suna cikin wani hali, ba su da mahita, 'yan siyasa na son su yi amfani da insecurity wurin zaɓen 2027. Ya Allah, duk wanda adda wannan manufa Allah ka kasai. Duk wanda ka son yayi amfani da matsalar tsaro don ya ci zaɓen 2027, Allah ka kai shi sararin samaniya a kasai.
Allah ka sa ko 12 na rana kai ya kai. Ya Allah, ka agaji mutanen Sokoto. Ya Allah, ka agaji mutanen Zamfara. Allah, ka agaji mutanen Katsina. Ya Allah, in Bola Tinubu na da ruhin gyarawa, ya Allah, ka sa ya gyara, ya gano gaskiya, gaskiya ta ya dawo mu hanya. Ya Allah, ka sa ya gano gaskiya, gaskiya ta ya gane hanya. Ya Allah, in bai gyarawa, Allah, ka yi mai wada biskin ka yi cikin ruwa. Ya Allah, ka yi mai wada biskin ka yi cikin ruwa. Ya Allah, ka yi muna magani ne. Ya Allah, duk abin da ya zama alkhairi gare mu in ɗauke shi, in ka sai zaɓe, Allah, ka yi mai haka nan. Ko akwai magana? Mai girma gwamna, ka ji tsoron Allah. Wallahi yan babban riga da ka ce ma an samu sauƙi Sakkwato, ƙarya ta suka yi ma. Mafi yawan ƙauyukan Tangaza wallahi hannun Lakurawa suke. In baka sani baka sa ai ma bincike ka ji halin da mutane, kuma halin da aka ciki yanzu. Yan gabacin Sakkwato, mutum na iya zuwa ya tallata amur gabacin Sakkwato su bashi kashi. Duk abin da haka gani ana yi ma rufa rufa ta, ka aji duk abin da kaka ji, ka zo ka ji halin da mutanen nan suke ciki. Wallahi duk Sakkwato ka yi mata titi, ka yi hantuna, ka yi komi, wallahi aikin banza na. Kare rayuwar mutane shi adda muhimmanci sama da wa tituna henti. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa la zawalu dunya ahwanu ala Allah min qatl rajulin muslimin. Gushewar duniya, ayi girgizar kasa, duniya ta ruguje, ya fi sauƙi wurin Allah daga kashe musulmi guda. Ga mutane na ana kashewa baka ko yanzu ha gwamnatin jihar Sokoto bata ko damu da ana kashe mutane ba, saboda ta samu bambadawa yan naira ta hi Allah, suna rubutu rubutu ga Facebook, suna ƙoƙarin sai sun kare gwamna. Shin ranar alkiyama kuna iya kare shi? Ranar da Allah zai tsaye sai ya tambaye shi, ina rantsuwar da kai da Allah in dukiyar jihar Sokoto na karewa sai dai ta kare ga harkar tsaro, ina wannan rantsuwar da kai? Suna iya kare shi? To amma ina yan adawa Sokoto? Na faɗa muku babu wani ɗan adawa Sokoto. Sokoto babu yan adawa, maƙaryata na ƙarya suka yi. Don shi kagga in wani ya zo ce muku ɗan adawa na, ku bashi kashi. Ni ya kamata ya ku tunkari gwamna, tun da gwamna yawa mutane ƙarya ta bayyana, ko ɗaya ne sun sa wallahi ƙarya ta yi. Ni ya kamata a matsayin ku na ƴan adawa ku zo ku buɗe wuta, dole a yi wani abu, don in ba a yi don kowa ba, za a yi don ku. Don mi? Don in kun ka yunƙuro, kun ka yi maganganu, kun ka shiga lungu da saƙo, kun ka rinka kai ma ƴan gudun hijira taimako, wallahi dole gwamna ya kula. Amma dukkanin ku kun koma kun laɓe, wai abin da kuka jira sai 2027 ku yi kamfen da maganganun Murtala Bello. Murtala Bello shi zai koma kuma shi yaƙe ku. Mu wallahi abin da muka cewa, duk wanda bai jin wannan al'umma ga zuciya ta, babu ruwan mu da shi. Mu abin da muka cewa, duk wanda zai taimaki wannan al'umma ko ina yake, mu abin da muka roƙo Allah ya kawo shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
To kun dai ji jawabin nasa, muna addu'ar Allah ya kawo mana shugabanni masu tausayin mu wanda za su ji kanmu kuma su yaƙi 'yan ta'addan nan. Amin. Me za ku ce akan abin da Sheikh Murtala Bello Asada ya ce? Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.